Shugaban rikon kwarya na Siriya ya ce yana da yaƙinin gwamnatin Trump za ta samar da zaman lafiya a Gabas ta Tsakiya. Amurka da gwamnatin Taliban ta Afghanistan sun yi musayar fursunoni a tsakaninsu. Jagoran masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba Afirka ta Kudu ya yi layar zana a hannun 'yan sanda. A daidai lokacin da shugabannin ƙasashen duniya ke ci gaba da aikewa da sakonnin taya murna ga sabon shugaban Amurka dambu mai hawa biyu Donald Trump, shugaban riƙon ƙwarya na Syria Ahmad Al-Shara ya ce babu makawa sabuwar gwamnatin Trump za ta taimaka wajen wanzar da zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya. A wata sanarwa da hukumomin Syrian suka fitar, sun bayyana Trump a matsayin limamin canji wanda zai tabbatar da ɗorewar zaman lafiya da kwanciyar hankali a yankin Gulf baki ɗaya. Ƙungiyoyin 'yan tawayen da Shara ya jagoranta, wacce ta hambarar da gwamnatin Bashar al-Assad a ranar wato 8 ga watan Disambar bara, na ta faɗi tashin ganin ta samu tallafin maƙudan kuɗaɗe domin sake gina ƙasar ta Siriya, wacce ta shafe kusan shekaru 13 tana fama da yaƙe-yaƙe. Amurka da sauran ƙasashen yammacin duniya sun buƙaci sabuwar gwamnatin da ta yi duk mai yiwuwa wajen kakkaɓe masu tsatsauran ra'ayi da kuma yaƙi da ta'addanci domin ta kasance abokiyar tafiya ga ƙasashen yamma. Sabon zababben shugaban Amurka Donald Trump ya soke dokoki sama da 70 a bainar jama'a waɗanda gwamnatin Biden ta aiwatar da su, ciki kuwa har da dokar fidda matsaya kan batun masu fafutukar kare auren jinsi ɗaya, inda ya ce Amurka ƙasa ce ta jinsi biyu, wato mace da namiji. Tun a lokacin gangamin yaƙin neman zabensa, Trump ya sha alwashi kenan, wato ya bayyana cewa bai yarda da batun samar da daidaito ba akan jinsi, kuma hakan ya saba da al'adu na mutanen Amurkawa. Wannan doka na nufin an soke batun ba da zaɓi ga mutane, musamman mata maza ko kuma waɗanda suka jirkita jinsinsu, a tsarin ɗaukar aiki da kuma duk wasu cike-ciken takardu a faɗin ƙasar ta Amurka. Kazalika shugaban ya kuma sanar da ficewar Amurka yarjejeniyar Paris kan sauyin yanayi da kuma ta Hukumar Lafiya ta Duniya WHO, baya ga wasu dokoki da ya rattaba wa hannu masu cike da sarkakiya, musamman batun 'yanci rani, har ma da dokar yin afuwa ga dandazon mutanen da suka farwa ginin majalisar dokokin ƙasar ta Capitol Hill a ranar 6 ga watan Janairun shekara ta 2021. To, labaran na zo muku ne daga sashen Hausa na DW. Gwamnatin Taliban a Afghanistan ta sanar da cewa guda daga cikin dakaranta da ke tsare a Amurka ya shaƙi iskar 'yanci a wani shiri na musayar fursunoni tsakanin Kabul da Washington DC. Ma'aikatar harkokin wajen Afghanistan ta ce Amurka ta saki Khan Muhammad, wanda ta yankewa hukuncin ɗaurin rai da rai kuma ya shafa shekaru kimanin 20 a gidan yarin Amurka. Inda ita kuma ƙasar ta Afghanistan ta miƙa wa Amurkan wasu fursunonin yaƙi guda biyu da ta tsare a ƙasar ta. Ƙasar Qatar ce ta shiga tsakani domin musayar fursunonin, tare kuma da tabbatar da cewa an gudanar da shirin cikin nasara ba tare da tangarɗa ba, inda tuni Amurkawan suka isa gida. Gwamnatin sojan Jamhuriyar Nijar ta saki Saina Amadu, editan jaridar gidan talabijin ɗin Canal 3 TV, wanda ya kaurin suna wajen caccakar manufar sojojin da suka gudanar da juyin mulki. Hukumomin ƙasar sun cafke ɗan jaridar kwana guda da ministan sadarwar Nijar ɗin CD Muhammad ya sanar da dakatar da ayyukan gidan talabijin ɗin sakamakon zargin su da yaɗa farfagandan ƙarya kan gwamnatin sojin. Shugaban gidan talabijin ɗin Ismaila Abdullahi ya shaidawa kamfanin dillancin labarai na AFP cewa tuni sojojin suka saki ɗan jaridar Saina Amadu, tare kuma da dawo da lasisin gudanar da aikinsa da kuma na kafar yaɗa labaran da yake yi wa aiki, wanda sojojin suka dakatar tun da fari. Ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa da ƙasa Reporters Without Borders ko Reporters Sans Frontières ta yi tir da cafke ɗan jaridar. Kazalika rahotonta na shekara ta 2024, ƙungiyar ta ɗora Jamhuriyar Nijar a matsayin ƙasa ta 80 daga cikin 180 da ke cin zarafin 'yan jarida tare da hana su gudanar da aikinsu cikin kwanciyar hankali. Hukumomin Afirka ta Kudu sun baza komar farautar shugaban masu haƙar ma'adanai ba bisa ƙa'ida ba waɗanda suka makale cikin wani rami kenan da ya sanadiyar mutuwar mutane 78, inda ake zargin ya cika wandonsa da iska bisa tallafin jami'an 'yan sanda.
Mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu Athlenda Mathe ta shaidawa gidan talabijin na ƙasar cewa shugaban gungun masu haƙar ma'adanan da ake yi wa laƙabi da Tiger ya yi layar zana ofishin 'yan sanda, kuma tuni suka kaddamar da bincike domin sake cafke shi biyo bayan laifin da ya aikata kenan na garkuwa da masu haƙar ma'adanai a ƙarƙashin ƙasa, wanda hakan ya yi sanadiyar mutuwar mutane da dama. Ministan kuɗi na ƙasar Enoch Godongwana ya shaida wa manema labarai a birnin Davos a taron wato tattalin arziki na duniya a ƙasar Switzerland cewa Afirka ta Kudu ba za ta ɗauki alhakin mutanen da suka mutu ba, kasancewar su suka kai kansu ga halaka. Tuna dai aka kaddamar da bincike kan jami'in wato 'yan sanda kenan ko kuma jami'an 'yan sanda waɗanda suka taimaka wa Tiger tserewa daga hannun hukuma. To ƙarshen labaran kenan a daidai wannan lokaci.
DW harkokin yau.
To harkokinmu na yau a gaba kaɗan za ku ji halin da manema labarai suke ciki a jamhuriyar Nijar, amma kafin sannan za mu fara daga siyasar Amurka. Sabon shugaban Amurka Donald Trump ya rattaba hannu kan wasu umarni da dokoki kusan guda 80 da shugaban yake da ƙarfin ikon aiwatarwa ba tare da sahalewar majalisa ba. Wakilinmu na birnin Washington DC Kabir Isa Jikamshi na ɗauke da ƙarin bayani dangane da yanayin yadda aka rantsar da shugaban kenan a jiya Litinin.
Ko da yake shugaba Trump ya alakanta warware wasu daga cikin dokokin da ya gada daga tsohon shugaba Biden ga buƙatar ci gaba da haƙo mai da sauran dangoginsa da nufin rage kuncin rayuwa da ke addabar talakawa. Amma masana suna ganin cewa wannan wata raguwar dabara ce, duba da yadda ɗumamar duniya yake ƙara haddasa bala'o'i irin ta gobar da ke ci yanzu haka a California da ambaliyar ruwa da guguwar teku iri-iri da ƙasar nan ke fama da shi a kowace shekara. Sauran manyan umarni da Trump ya bayar sun haɗa da yin gyara ga hujjar zama ɗan Amerika bisa nasabar haihuwa a ƙasar, da yin ahuwa ga mutanen da suka kai hari ga Masar dokoki, da kuma sake cire Amurka daga ƙungiyar lafiya ta duniya WHO.
China with 1.4 billion people. We have 325.
China tana da mutane biliyan 1 da miliyan 400, muna da miliyan 325, amma tana ba da tallafin miliyan 39 ga WHO. Mu kuma muna biyan miliyan 500. Wannan rashin adalci ne.
Seemed a little unfair to me.
Sabon shugaban Amurka ya kuma ci alwashin ƙwace mashigin ruwa na ƙasar Panama, wanda ya ce dama Amurka ce ta ba ƙasar, amma yanzu China take juya akalar mashigi din. Ana hasashen cewar tsuke bakin aljihu ta fuskar samar da kuɗi da makamai da gwamnatin Republican za ta yi mai wasu sa ala tilas Ukraine ta nemi maslaha a kawo ƙarshen yaƙin da take da Rasha, wanda ake ganin tankar an baiwa wasu giggan ƙasashe lasisin yin abin su ga dama ne akan ƙananan ƙasashe. Hakanan kuma harajin shigo da kaya da Trump zai jibgawa manyan abokan hulɗa irin su China, Mexico da Canada mai yiwuwa ba zai haifar da ɗa mai ido ba, duba da ƙasashen suka ci alwashin yi ramo gayya. Da ya juya ga batun yaƙi da magan ƙwayoyi, sabon shugaban Amurka ya ce:
We will also be designating the cartels
Za kuma mu riƙa kallon dillalan miyagun ƙwayoyi a matsayin ƙungiyoyin 'yan ta'adda na ƙasashen waje.
terrorist organizations.
A matsayinsa na wanda yanzu ya san Washington sosai, ya naɗa alƙalai a kotunan tarayya da na koli, wanda jam'iyyar suke da rinjaye a masu dokoki biyu, kuma akasarin sakatarori da sauran jami'ai na hannun damarsa ne masu masa biyayya sau da kafa. Ana ganin cewar shugaba Trump bai da wani uzuri face ya cika alƙawarin da ya ɗauka ga jama'a. Duk da haka, akwai yiwuwar wasu daga cikin sabbin dokokin shugaba Trump ɗin za su ƙare a kotu. Misali, batun 'yancin zama ɗan ƙasa bisa hurja haihuwa yana cikin sashi na 14 na cikin kundin tsarin mulkin Amurka. Mr. Pius Ali wani jigo ne a jam'iyyar adawa ta Democrat.
Mu kuma da mu shirya kanmu mu komo zuwa grassroots mu, mu ji abin da suke so, abin da ke damunsu, don mu shirya ta da al'amarinmu. Sa'an nan da mu yi kuma aiki ya zama na mu ƙarfafa fatin mu, mu juya shi House da Senate a nan zuwa shekara 2 in lokacin midterm election ya kai.
Kabir Isa Jikamshi, DW Hausa daga Washington DC.
To daga birnin Washington sai yankin Gabas ta Tsakiya. Harkokin shigar da kayan agaji ga al'ummar zirin Gaza sun fara kankama biyo bayan cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da ƙungiyar Hamas bayan shafa watanni akalla 15 kenan ana gwabza yaƙi da ya halaka dubban jama'a. To sai dai ƙungiyar bayar da agaji ta Doctors Without Borders ko Medecins Sans Frontières ta ce har yanzu da sauran rana a kaba ta fannin sakar musu mara kenan don gudanar da ayyukansu cikin sauƙi. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim na ɗauke da rahoto.
A ranar farko da yarjejeniyar tsagaita wutar ta fara aiki, wato Lahadi, Kimanin motocin dakon kaya sama da 200 ne suka shiga Gaza ta Masar, cikinsa har da waɗanda ke ɗauke da man fetur, bayan da aka tsara shigar da motoci 600 makare da kayan tallafi a kowace rana, lamarin da ke fuskantar tarnaƙi ta wasu fannoni, in ji Amanda Bezerol, babbar jami'ar ƙungiyar Doctors Without Borders a Gaza, yayin tattaunawa da DW.
There's still a lack of everything. There's not enough water for the people because we cannot produce the water.
Ta ce har yanzu akwai wasu ɓangarori da ba su kammala daidaita ba, babu ruwa, babu abinci, babu matsuguni na wucin gadi da za a kafa wa mutanen da suka rasa mahallansu. Muna nan dai muna dakon ganin tabbatuwar wannan matsala ta dakatar da hare-haren baki ɗaya. Tun watannin da suka gabata muka jibge motoci 600 na dakon kayan tallafi a kusa da iyakar Rafa, amma aka hana mu shigar da su. Sharuɗan da Isra'ila ta gindaya wa aikin da muke yi sun yi tsauri matuƙa. A gefe guda kuma muna fama da masu sace mana kaya sakamakon ƙarancinsu, dalilin da ya sa ba kowa ne ke samu ba a cikin mabukatan. Waɗannan su ne manyan matsalolin da muke cin karo da su a yayin aikinmu.
There's a procedure that are imposed by Israel that is preventing us from entering all the aid that we want to enter.
Wata matsala gagaruma da Amanda Bezrol ta ce na zama da baibayi gare su ita ce ta rashin makamashi, inda kuma ta yi fatan Isra'ila za ta janye duk wani tarnaƙi da ta yi wa ƙungiyarsu don samun damar shiga lungu da saƙo na Falastinu da ke buƙatar agaji.
We were on the verge of closing hospital or closing some department in the hospital because we couldn't have access to electricity.
Ta ce muna dab da rufe asibitinmu sakamakon rashin wutar lantarki, tunda mun dogara ne ka cokan da injin ba da wuta wato janareto, gashi shi kuma babu man fetur. Hakika za mu so ganin an warware duk wani dabaibayi da ke haddasa cikas ga aikinmu don shigo da kayayyakin da muke buƙata.
Situation to be sure that we can run all those operations.
Falasɗinawan Gaza sun shiga murna da farin cikin ganin wannan lokaci da aka dakatar da yi musu lugudan wuta ba dare ba rana, wanda ƙididdigar hukumar kula da 'yan gudun hijira ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNRWA ta ranar 8 ga watan Janairun da muke ciki ta nuna cewa Falasɗinawa 45,936 ne suka rasa rayukansu, sai Isra'ilawa 1,706. Haka zalika yaƙin ya laƙume rayukan 'yan jarida 166, malaman makaranta 120, yayin da masu aikin bayar da agaji 224 suka rasa rayukansu, ciki har da 179 na hukumar UNRWA.
Rahoton Abdulkarim Abdulkarim kenan. Yanzu kuma sai tarayyar Najeriya. Gwamnatin Legas na ci gaba da rusau a wuraren da jama'a ke zaune ba bisa ka'ida ba, lamarin da ya jefa ɗaruruwan mutane cikin tashin hankali da rudani. Gwamnatin jihar ta kafa kwamitin da ke bibiyar aikin na sake fasalta birnin na Legas ta yadda za ta yi gogayya da manyan birane a faɗin duniya. Wakilinmu Mansur Bala Bello na ɗauke da rahoto.
A yanzu a iya cewa wannan kwamiti da a turance ake kira task force sun yi diran mikiya ne a lardin Makoko, inda jama'a suka gina gidaje a ƙarƙashin wutar lantarki wanda gwamnati ta ba su cewa su tashi daga farfajiyar wannan wuri. Shugaban wannan kwamiti dai, Mr. Shola Adelejo, ga abin da yake cewa a dangane da wannan hali.
Ensure that no shanties spring up here again, which
Manufarmu ita ce kakkaɓe duk waɗanda suka samu kansu a irin waɗannan wurare, domin ba tun yau ba aka ba da wa'adi amma suka kunnen uwar shegu, kuma za mu ci gaba da hakan a sassan jihar baki ɗaya. Ɗaya daga cikin shugabannin hukumar nan da ke yaƙi da lalata muhalli ta jihar Lagos mai suna Kai ya ce ɓata gari na samun mafita ta yin ƙwace ga jama'a a wannan sansani.
That they block the canal, so nobody can use the canal again. The canal is blocked, the water is not flowing.
Suna cushe magudanar ruwa a wannan hanya inda ruwa ke yin barna, kuma a makon jiya ma sai da muka zo wannan wuri da kwamishina, amma suka yi biris, kuma ta nan ne barayi ke ƙwace kayan jama'a su fake a wannan wuri. Madam Christiana, wacce aka rusa musu kasuwa da suke ji da ita, ga abin da take cewa.
Estimate of the goods is worth into millions, is worth into millions because
A kiyasi za a iya cewa akalla na yi asarar kusan miliyan 2. Ina da kusan sama da miliyan a wannan rumfata, kuma akwai waɗanda suka fi ni dukiya, duka an lalata mana a cikin kasuwar da ke kusaci da Sele a cikin birnin Lagos. Ga dai Hajiya Amina Abdullahi kan irin wannan ta'annaci ga marasa ƙarfi a cikin Lagos da sunan tsabtace birnin don zama ɗaya daga cikin birane ƙayatattu a duniya.
Amma sai a bar mutane su ta wulaƙanta, suna neman wajen kwana, suna neman taimako a titi ma. Bai dace ba a karɓe maka gida, kuma mutane yanzu suna fama da abin da za su ci.
Sai ka yi tunani kuma wajen da za ka yi bacci. Tunda gwamnati ya ce wajen shi ne, kana ganin ba za ka iya ba su waje ba su zauna. Ka ba su kuɗin da za su kama haya su ci gaba da rayuwansu haka a maneji. Abinci ma ya gagari mutane balle wajen zama. Ai wajen zama shine waje. Gaskiya a taimaka, ba a taimaka musu ba wallahi.
Ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama a kowane lokaci adawa suke yi da irin wannan yunƙuri na gwamnati. A yanzu haka kuwa shari'a daban-daban tana can makare a gaban alƙalai a faɗin jihar. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To kai tsaye kuna bibiyar ma shafinmu na intanet dw.com/hausa da manhajar tun inda kuma shafukanmu na Facebook da YouTube har ma da wasu tashoshin FM abokan hulɗar ma ƙasashen nahiyar Afirka. To nan kuwa fasinjoji 'yan Najeriya masu shiga Nijar daga Kano zuwa Maraɗi ko da Magaram sun ragu matuƙa a sakamakon fara aiki da sabbin dokokin shige da fice da hukumomin sojan Nijar ɗin suka yi. To sai dai wannan sabon tsari bai yi wa direbobi da fasinjoji 'yan Najeriya daɗi ba. Wakilin na Kano Abdulrahman Kabir ya ziyarci inda ake lodin Maraɗi ko da Magaram kenan a Kano, ga kuma rahoton da ya haɗa mana.
Yau kimanin kwanaki 4 kenan da direbobi da kuma fasinjoji 'yan Najeriya masu son shiga Nijar ba su ji da daɗi ba, saboda binciken kwakwaf da ake musu wanda ba sabon ba ne su a wurinsu. Alhaji Auwalu Sani, wakilin layin da ake lodin Maraɗi a tashar Kuka, ya shaidar da raguwar fasinjojin kamar yadda ya bayyana.
Direbobi wasu ma sun haƙura sun aje motocinsu. Fasinjan wasu sun haƙura sun daina tafiya sai sun ji abin da hali da ake ciki. A cikin fasinja guda 10 za a ga 'yan Nijar ƙwaya 8, 'yan Najeriya ne ƙwaya 2. Saboda haka tafiya ta ragu. Inda ana yin mota 10, to za a ga bai wuce a yi mota 3 ba ko 2 a wuni, sakamakon rashin tafiye-tafiye da ake yi yanzu.
Akwai dai maganganu iri-iri dangane da 'yan Najeriya da ke shiga Nijar a tsawon waɗannan kwanaki. Alhaji Aminu mataimakin sakataren ƙungiyar direbobin ne a wannan tasha. Ya saba lodin Zindar. Ya ce akwai wurare biyu da suka fi ci masa tuwo a ƙwarya a tafiya Zindar tun daga garin Tinkin da ke kan iyaka.
Na farko dai fasinja za su sauka, ko da suna da takardu, in dai kai ɗan Najeriya ne aƙalla sai ka ba da jaka 15, kuma in ka ba da jaka 15 ɗinan takardar 300 za a yi ma. Kuma in an ma Allah ya sa kana da jaka 15, jaka 10, jaka 7, 8, haka suke karɓa. Su ce sai ka biya wannan tare sanan za ka yi tafiyar.
To ba iyakarta kenan ba, don kuwa dab da shiga Zindar ɗin ma nan gizo ya fi saƙarsa.
Polis zai zo, ina magana takarda, eh ga ta minyo, zai karɓa zai yage wannan ya sake cewa wallahi sai an yi takarda. Nan ma wallahi in kana so ka tafi sai ka yi, especially kai ɗan Najeriya.
To takardar wace iri ce ba?
Tara ce suke yi, ana ce mata contrabason. Misali na zo zan shiga Nijar ba ni da passport. Amma an yarda ni ba azzalimi ba ne, zan shiga ne kan wasu harkokina, to za a yi min wannan tara wannan ranar kamar kana da ita.
Najeriya da Nijar ma'amalolin al'ummominsu na sada zumunci ne ko na auratayya ko ta'aziyya ko cinikayya ba sa tsananta amfani da takardu. To sai dai tun da sarki goma zamani goma, yinta zai fi rashin yinta, cewar shugaban ƙungiyar direbobin Najeriya reshen tashar ta Kuka, Malam Ahmad Tijjani.
Wanda duk zai yi tafiya tsakanin Nijar da Najeriya, kada ya la'akari da masu magana a cikin midiya na surutun ba gaira ba dalili, da wanda zai yi ɗan Nijar da wanda zai yi ɗan Najeriya. Shi dai tafiya ta kama shi to ya riƙe hujjarsa ta yin tafiya.
Duk da cewa fasfo da katin ɗan ƙasa haƙƙi ne da duk ɗan Najeriya ya kamata ya samu, to amma za a jima wasu ba su mallaka ba. Abdulrahman Kabir, sashen Hausa na DW daga Kano.
Yanzu kuma sai jamhuriyar Nijar gadan-gadan. Ma'aikatar sadarwa ta gwamnatin mulkin sojan Nijar ta ɗage dakatarwar da aka yi wa wata babbar tashar talabijin mai zaman kanta ta Canal 3 da babban editanta, waɗanda aka sauko daga hannun 'yan sanda a yammacin ranar Litinin. A makon da ya gabata ne ministan yaɗa labarai na Nijar ya dakatar da babban editan Saina Amadu na tsawon watanni 3 da kuma shirye-shiryen tashar ta Canal 3 bayan watsa wani rahoto kan rashin ingancin gwamnatin sojin. Wakilin mana Tawa Isufu Mamman ya yi mana wato bitar al'amarin da ya kai ga cafke ɗan jaridan da mahalin da manema labarai ke ciki a ƙasar.
Matakan na baya-baya dai su ne dakatar da tashar BBC na watanni 3, kamun daga bisani gwamnatin ta ɗau makamancinsa a kan tashar TV ta Canal 3 Niger a ƙarshen makon jiya, a cikin wata wasikar da ofishin ministan sadarwa ya aika da ita, duk da cewar dai babu dalilan yin hakan a rubuce. To ko zargin me ake yi wa tashar da ɗan jaridar da ke aiki da ita? Zakar Adamu ɗan jarida ne na Canal 3 Niger.
To kamar yadda kuka dai ga wasiƙar, haka mu muka same ta a ranar Juma'a, sun buƙaci.